Wannan jilsa a wannan zawiya da ke cikin unguwar Tudun Wada cikin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano, inda muke karanta wannan littafi na Ruhul Adabi a cikin ranaku Asabar, Lahadi da Litinin, wanda muke duba sharhinsa na Maramun Nukhabi fi Tasili Ruhul Adabi. A cikin baitocin nan na Maulana Shehul Islami radiyallahu ta'ala anhu, cikin baitocin da yake wajahar da mu zuwa dawwama cikin abubuwan da suke kankare mana zunubai, inda Shehul Islami yake cewa: wadum ala mukaffirati dhanbi akaduha salatu hadha alqutbi minha almusabbi'atu subhan wa masa hikayatu al'adhan aidan dhati sa anwa'u adhkarin atar fil madhhabi صلاتنا على الرفيع المنصب صلاة تسبيح وتسبيح كذا تدبر القرآن راء المأخذ. To a cikin waɗannan baitoci Maulana Shehul Islami Wazza'adatul Anami ya kawo mana abubuwa daban-daban kala-kala na waɗanda suke kankare zunubai. Baitin da muke cikinsa, wanda har ya koro mu shi baitin, dalilin sai ya koro mu cikin duba waɗannan warƙoƙi da suke cikin Kashiful Ilbasi, baitin 91 ne, baiti na 91, inda yake kawo salatu tasbihin, sallar tasbihi, wa tasbihun, da kuma shi kansa tasbihin, kaza tadabburul qur'ani, hakanan tadabburi a cikin qur'ani. Wannan yana nuna shagaltar ta'ifa ta sufiya a lamarin alqur'ani, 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 kamar yadda karatu ya gabata a jiya. Karatu ya gabata cikin inda Shehul Islam ya koro mu cikin wato wannan littafi na Kashiful Ilbas, shafi na 74, inda Shehul Islam ya kawo istidlali cikin abubuwan da suke wato al'adun bayin Allah, yadda suka tsara wa kansu lokuta. Kada mu manta da waɗanda suke kallon mu yanzu kai tsaye da waɗanda za su saurare mu a nan gaba. Dukkanin waɗanda suke sauraron wannan zawiya za su iya tarawa akan shafin Facebook, shafin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada Bompai, Nasarawa Local Government, Kano State, Nigeria, ko shafin Shura TV, wannan talabijin ta Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya ta Nigeria, ko shafin Kabiru Sunusi, duk dai a Facebook, ko shafin Awali Diwani Diwani a Facebook, ko shafin Zuladeni Yusuf a Facebook, ko shafin Aminu Mai Diwani, ko kuma shafi na YouTube na Aminu Mai Diwani, ko sunan zawiya kamar yadda muka faɗa, ko Amina A, ko kuma waɗanda suke sauraron wannan karatu bayan an gama a murya kenan a manhaja ta WhatsApp cikin dukkanin dandalai mabambanta. Muna godiya da addu'a da fatan alheri ga duk waɗanda suke sauraron wannan lamari da wanda suke nashara shi. Allah ya haɗa mu cikin ladan alfarmar Sayyidina Rasulullahi. To muna cikin dai shagaltuwa da Alƙur'ani. Shehul Islam ya kawo, ya ce a cikin littafin Imamun Nawawi Al-Azkar, muka gaya wa wanda yake bin mu a wannan karatu, karatun yana cikin littafin Al-Azkar na Imamun Nawawi, sannan yana cikin littafin At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'ani na Imamun Nawawi. Wannan duka yana daga cikin kulawa da mai magabata suka gabatar, suka tabbatar mana. Idan an ce kawai mutum ya isa ilali iyaka kansa ba shi da magabata, to ai ya faɗi. Duk mutumin da ya ce ba shi da magabata, ba za ka biyayya daga wane zuwa wane, daga wane zuwa wane ba. Wata ta zo mu ji ta da rudu da wasu suke cewa saki kowa ka kama annabi. To ai wannan tatsuniya ce, ta ma wuce. Tatsuniya ce, dole sai da magabata. Ka kalli matsayi irin na Maulana Shehu Ibrahim a cikin littattafansa, za ga yana kawo maganganun magabata tun daga sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, bayan Allah da duk suka yi ijtihadi a cikin addini. Shehul Islam sai ya kawo misali da su. Saboda me? Saboda bi'in bika kenan. Saboda haka Shehul Islam ya kawo ya ɗabi'un makarantan Alƙur'ani yanda suka rarrabu, ma'ana kowa da irin nasa matsayin. Akwai masu sauke Alƙur'ani a wata 2. Kaga wanda yake saukar Alƙur'ani a wata 2, Kullum kenan yana karance hizifi ɗaya kenan. Yana daga cikin abin da ake gaya wa musamman ɗan Tijjaniya, kada karatunsa na Alƙur'ani ya gaza hizifi 2 a kullum. Haka Shehu Tijjani ce, kada karatunka ya ƙasa da hizifi 2. Idan kana karanta hizifi 2 a kullum, duk wata za ka sauka. Amma ba shine sharaɗin kana Tijjaniya ba, shi ɗora kai akai haka ake son ka. In kuma ka ɗora akan haka, alhamdulillah. Abin da Shehu Tijjani yake nufi a nan, a nuna wa ɗan adam ɗariƙa Tijjaniya ba ɗariƙa ce ta bin Allah da manzan Allah da riko da Alƙur'ani da sunnar manzan Allah. Yawa, wala Allah wani ba ɗariƙan zai ce gaskiya ni ba na yin hizifi 2 a kullum, to ya ɗariƙa ta? A ɗariƙar ka tana nan, amma dai ka sani Shehu Tijjani ya ce kaka zama malalacin da yake gaza kasa wato karatun hizifi 2 a kullum. Kaga aikin aiki ne kenan. Wannan fa na bayan baya kenan, banda muƙaddamai, banda manya, daman dai mu yara ne gaskiya, ko ba haka ba? To saboda haka lallai kulawa kenan cewar makarantan Ƙur'ani sun karkasu kala-kala. Akwai masu sauke Alƙur'ani a wata 2. A wata 2 in an sauka, kaga kullum hizifi kenan. Akwai masu sauke Alƙur'ani kaso na biyu kenan ko a wata ɗaya. Wanda yake sauka Ƙur'ani a wata ɗaya, hizifi nawa nawa yake karantawa kenan? Kaga hizifi 2. Akwai kaso na uku wanda suke sauke Alƙur'ani a kwana 10, duk kwana 10 suna sauka Ƙur'ani. Kaso na huɗu, akwai masu sauke Alƙur'ani a kwana 8, a kwana 8, an gane yayi. Sannan kaso na biyar, akwai masu sauke Alƙur'ani a duk sati sati. Maulana Shehul Islami haka ya kasance, a duk sati yana saukar tilawa, yana saukar takara, lokacin da ashgalun wa'azozi da rubuce-rubuce suka yi masa yawa. Amma da ba haka bane, da kullun ne sai ya sauka. Sannan kaso na shida, akwai masu sauke Alƙur'ani a duk kwana 6, a duk kwana 6, kaga hizifi goma goma kenan. Sannan akwai masu saukar Alƙur'ani a cikin kaso, wato kaso na takwas, wato aji aji ne kenan. Aji na takwas suna saukar Alƙur'ani a kwana biyar biyar suke sauke Ƙur'ani. Aji na bakwai, afwan, aji na bakwai. Aji na takwas akwai masu sauke Alƙur'ani a duk kwana 4 sai sun sauke Alƙur'ani. Aji na tara suna sauken Alƙur'ani a dukkanin kwana 3, duk kwana 3 duniya sun sauka sai su ɗauko sabuwa, duk kwana 3 sun sauka sai su ɗauko sabuwa. Aji na 10 akwai masu saukar Alƙur'ani a kullum, kullum sai sun sauka a Alƙur'ani. Kaji yadda lamari yake. Akwai kuma waɗanda suke sauka 2 a kullum, wato kaso na 11 kenan. Kaso na 12 akwai masu sauka 3 a kullum. A ƙarshen abin da aka kawo akwai masu saukar Alƙur'ani a kullum sauka 8. Kaga wannan in ba imani ba ai mutum ma ba zai yadda ba. To kuma sai zamana ba wai a cikin littattafan sufaye aka gaya ma, amma wannan ba ɗauko ma aka yi a cikin Imamun Nawawi dai. Duk wanda ya shiga harkar Islamiyya ya fara gamuwa da gudunmuwar Imamun Nawawi tun a cikin Arba'una Hadisi. Ga littafin sanan wanda ya zama mashahuri a hannun mutane, littafin Riyadus Salihina, wanda duk inda ka samu ana karantar da hadisi zai wahala malamin da yake karantar da hadisi in dai ya ɗan yi ilimin hadisin da yawa a ce bai karanci Riyadus Salihina ba. To littafi ne na Imamun Nawawi. Imamun Nawawi shi ya kawo wannan cewa akwai masu saukar Alƙur'ani sauka 4 da safe, sauka 4 da daddare, ma'ana sauka 4 da rana, sauka 4 da daddare. Daman Maulana Shehul Islam ya gaya ma wata ƙa'ida, duk matsayin da baka kai ba kada kai musu. Ruwaidakum la tunkiru an jahalatin libaghayin wa udwanin wa aini jafa'i. Shehul Islam yana cewa ku saurara a hirɗinku, kar ku yi inkari a cikin jahilci. Babban abin da yake cutar ɗan adam jahilci da kuma son zuciya, da mutum kawai saboda abu ya wuce tunaninsa, ya wuce hankalinsa, sai ce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. A in kai ba za ka iya ba, ba mai iyawa ba. A samun wasu gidaje ko wasu kamfanoni ko wasu fulotai ko wasu kayan sayarwa a ce an tsula musu kuɗi, wane ce wannan abun ya fi ƙarfi na. Shin in ya fi ƙarfinka za a samu wanda bai fi ƙarfinsa ba shi kuma. To haka al'amura suke a lamarin baiwa ta Ubangiji. Musu da gardama shi ke hallakar da ɗan adam. Kuma a yanzu abin da ake ɗaukan hankalin mutane kenan, a dinga ƙiyasta musu abu A hankalce. To yanzu a hankalce Alkur'ani ya ce an yi sauka huɗu da safe, ma'ana da rana, sauka huɗu da daddare. A hankalce wannan abun ba zai yiwu ba. Alkur'anin dai da muka sani daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa minal jinnati wan nasi, ala gafata malam, sauka huɗu da rana, sauka huɗu da daddare, a hankalce wannan abun ba zai yiwu ba. Ko ba fahimci abin da nake nufi ba? In dai hankali ne zai aiki a hankali irin na sauran mutane, Qur'ani a ce an sauke shi da rana sauka huɗu daga Bakara zuwa Nasi ta malam Bahaushe. Eh, in kai alaga ta malam, izibi 30 ma fa sai kai gwagwagwa, in ba sauri ne da kai ba. Izibi 30 da rana, izibi 30 da daddare, sai kai gwagwagwa in ma ka iya Qur'anin. Wannan ba ma magana yan wa'in wa'in, yan saran tauri muke kiransu a tsangaya, yan saran tauri ake kiransu. To kaga wannan ya wuce hankali, sai dai imani. Kuma akwai din. Allah ya saka Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi sau da yana cewa in baka da kuɗi a banki, baka da kuɗi a bankaɗe, kaka ce kowa ba shi da kuɗi. Yawwa, akwai masu kuɗi. Saboda haka in kai baka da baiwar kaza, to kar kai musu, akwai masu baiwa. Wannan karanta ake saboda abu a addini ilimi ne. Shi addinin musulunci ya zo mana da ilimi, ilimi ya zo, kar kai jayayya cikin jahilci, cikin kiyayya. To wannan shine inda karatunmu ya kasance a jiya. Hamma ya ce wato a Sayyidul Jalilu wa Ahmad, wato Ahmadu Dauraki ya rawaita da a cikin daga sanad, a cikin sanadin nan nasa daga Mansur bin Zazana, wato dan Abbad Attabi, Allah kare ya gare shi. Shi wannan annahu kana yaktumul qur'ana ma baina zuhuri wal asri. Shi yana daga cikin al'adarsa yana sauke alqur'ani tsakanin azhar da la'asar. Ga wato an yi maza kenan a kware da gaske, akwai rijalu. Kuma yana sauke alqur'ani tsakanin magariba da isha, tsakanin magariba da isha, bayan an yi sallar magariba kafin sallar isha ya sauka. La ilaha illallah. Ai sai dai a karatu za a gano wannan. To wannan fa dai a cikin littattafan bayan Allah ake zakulo ma wannan. Wani kuma can ya ja da baya yana ai ba su ruwansu da Qur'ani. A'a, ka zalunci kanka, Allah gafarta malak, ka zalunci kanka. Yace yana sauke alqur'ani tsakanin magariba da isha a watan Ramadana kuma sauka biyu. La ilaha illallah. Mun yi karatu na ajiya tsakanin magariba da isha an watan Ramadana ne saboda kulawa da Ramadana ko, tunda dama alqur'ani shahru Ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu. To a cikin Ramadana sauka biyu ke tsakanin magariba da isha, domin suna jirkinta sallar isha a watan Ramadana haƙi zuwa rubu'in dare na farko ya kasance. Nan ne inda za mu tashi a yanzu. Yawa, inda za mu tashi kenan. Shehul Islami wasu hata da Shehu Ibrahim ne kallon mu, kana sauraron wannan karatu daga cikin littafin Shehu Ibrahim Kashiful Ilbas. In kana da suka irin tamu a hannu, shafi 74 zaka nema. Kuma ta cikin Ruhul Adab karatun yake zuwa, domin Ruhul Adab baitin Shehu Ibrahim na 99 shi ya koro mu cikin wannan karatu. Baiti na 99, salatu tasbihin wa tasbihun kaza tadabburul qur'ani ra'il ma'akhadha. Shehul Islam ya ce warau ibn Abi Dawud, Ibn Abi Dawud ya rawaita da sanadin nan nasa ingantacce, anna mujahidan, shi mujahidu Allah ya masa rahama, kana yaktumul qur'ana fi ramadana fi ma bainal maghrib wal isha'i. Mujahidu dai mashahurun nan yana sauƙi alqur'ani. Mu sauka muke cewa ko? Larabci yake cewa khatama, mu muna cewa sauka. Wane ya sauƙi? Yana sauƙi alqur'ani a cikin watan Ramadana tsakanin magariba da isha, shi mujahidu. Wannan magana kenan. Shehul Islam zai shiga wata daban duk dai cikin Qur'ani dan a nuna ma istigali da alqur'ani. Allah ya shagaltar da mu. Yana alayhi salatu lillahi summa salamu Samiri kitabullahi fil layli taliya. Eh, haka yake faɗa. Abokin hira ta alqur'ani, wato cikin dare ina mai karantawa. Eh, yana cewa wa khairu jalisi man yuraddidu zikrahu, fiyayyen abokin zamana inji Shehul Islami wanda yake yawan maimaita zikirin Allah, alqur'ani kenan. Uhibbu fatan yashadu bilam dahi lafiza, kuma ina son saurayin da yake rera waƙen annabi kuma. To Shehul Islami ce wa ammal ladzina khatamul qur'ana fi raka'atin wahidatin fala yusawna.
Amma waɗanda suke sauke Alƙur'ani a raka'a ɗaya a tarihin malaman duniya makaranta wanda suke hidima da Alƙur'ani, waɗanda suke sauke Alƙur'ani a raka'a ɗaya, fala yuhsauna, wannan ba lissafi. Wannan maganan ma ka lissafa ba ta zo ba, wato ya fi ƙarfin gaman lissafi wanda suke sauke Alƙur'ani a raka'a ɗaya. To yanzu mai kallon mu da wanda zai saurare mu, shin haka nake, haka kake? In ba haka kake ba, to kar kai musu. An sauke Alƙur'ani a raka'a ɗaya, la ilaha illallah, a raka'a ɗaya. Alaga wata malam, ka kalli duk tahajjudin da ake wata Ramadana ba sai an kwana 10. A duk wannan tsayawar da ake ana ganin mun koma ga Allah. Ka yau ka je tahajjudi, ai je an yi karatu, to a kwana 10 kai wani kullum sauke aiki, ko ba haka ba? Ashe ibadan ma kai alfahari kana ibada ba daidai ba ne. Waye baka dama ibadar Allah? Kai in ka yi tahajjudi a kwana 10 a Ramadana, kai an yi karatu, an yi wani a raka'a ɗaya yake yi. To wai raka'a ɗayan iya sallah ce? Ka taɓa ganin sallah da raka'a ɗaya? In ba wuturi ba? In ba wuturi ba? Ina su shafa'i? A raka'a ɗaya suke Alƙur'ani. Dan ka san akwai maza a gabanka. Kakkai wa Allah alfaharin wai ka bauta masa. Kai wa me kai? Ba abin da kai daga jin wannan ka san an fi ƙarfinka. A raka'a ɗaya suke Alƙur'ani. To ga mai takwas can, huɗu safe huɗu dare. La ilaha illallah. Shehu ya ce wallahi ba za su lissafu ba. Na ce duk irin waɗannan abubuwan suna nuna ma kulawa ta'ifatu sufiya ne cikin shikaltuwa cikin lamarin Alƙur'ani. Faminhum, bari mu gaya ma daga ciki, bari mu gaya ma 'yan kaɗan, in ji Shehu, domin ba za su lissafu ba. Bari mu gaya ma 'yan kaɗan. Sayyidina Usmanu bin Affan, sirikin Annabi, hafizu zikirihi, yukanna Aba Amrin wa sunwal mubajjali. Sayyidina Usman bin Affan mai kuɗin nan, ga kuɗi ga karatu, a raka da yake soke Qur'ani. Sahabin manzo Allah ne, sirikin Annabi, ya auri Sayyida Ruqayya, sannan aka sake bashi Sayyida Ummu Kulsum. Ya yi hidima ga manzo Allah. Manzon Allah hidimar da Sayyidina Usman ne, musamman in mun zo gazo Tabuka, da ya kawo dukiyar da ya kawo, manzo Allah ya ce to daga yau Sayyidina Usman komai ma ya je ba matsala, komai ma ya je. Irin waɗannan sahabban fa su ne yanzu ake so a zakulu a ce ba mutanen kirki ba ne. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare imanin mu. Sayyidina Usman yana sauke raka, yana sauke Alqur'ani a raka ɗaya. Ga kuɗi, ga sahabbantakar manzo Allah, ga shi sirikin Annabi, ka gane ko? Ga shi halifar Annabi, ga karatu, ga sallah. Wani aya ɗaya biyu in zai ja sai ya yi barna. Aya ɗaya biyu uku wallahi sai ya yi barna. To Sayyidina Usman yana daga ciki, ji Shehu Ibrahim. Kuma ya lissafo su daman a cikin waɗanda suka haddace Alƙur'ani guda tara a zamanin manzan Allah. Wanda suka samu haddar Alƙur'ani a cikin sahabban manzan Allah mutum tara ne. Sayyidina Usman yana cikin su. Wa Tamimu Dari, Tamimu Dari shi ma yana soke Alƙur'ani a raka'a guda, a raka'a ɗaya. Wa Sa'idu bin Jubair, da Sa'idu ɗan Jubair shi ma yana soke Alƙur'ani a raka'a guda. La ilaha illallah. Wal mukhtaru, Shehu Ibrahim ya ce to bari mu sauko da ƙasa, bari mu sauko ƙasa ƙasa. Kai ba za ka iya sauke Alƙur'ani a raka'a guda ba. Kai ba za ka iya sauke Alƙur'ani a cikin a kullum ba. Kai ba za ka iya sauke Alƙur'ani a cikin kwana 10 ba, za ka iya sauke a cikin kwana 7 ba, ba za ka iya sauke a cikin kwana 6 ba. Ba za ka iya saukewa ma a wata ɗaya ba misali. Wai izibi bibin ma gagare ka. To Shehul Islam yake so to ya dawo da kai kuma kada hankalinka ya tashi ga kai kamar ma ba na Allah ba ne. To ga masu aiki, wato masu yi dan Allah, wai biri ya ga barnar giwa. Shi ka sai ba shi ya barna masara yake ta ka da marake ci. Marake take kayawa ta giwa. An san marake yayi. Yawa. Yace wal mukhtaru, abin da yafi, anna zalika yaktalifu bi ikhtilafil ashkhas. Shi duk waɗannan abun da muka lissafa, wato ya danganta da yanayin matsayin mutane. Abu ne ya zo a matsayin mutane, shine fasara ya katalifu. Abin yana cancanzawa ne bi ikhtilafil ashkhas, gwargwadon matsayin su mutane. Faman kana yazharu lahu bi daqiqil fikri ladaifin, wanda laɗafa-laɗafan Ubangiji suke bayyana gare shi a takaitaccen tunani, a takaitaccen lokaci.
Wa ma'arifin da ma'arifa, falyaktasir ala qadri ma yasul lahu minhu kamalu fahmi. Lalle ya takaita a gwargwadon yanda kada wannan ta sa ka zo kai sauri ba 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 kai babu nutsuwa. Ba matsayinka ba ne, tsaya matsayinka. Kai yaro matsaya matsayinka, ko kai mai matsayi tsaya iya matsayinka, kai a nitse. Domin wani abu ko an ce kai in ba ka, kamar yadda Bahaushe yake cewa in ba ki da wato gashin wance kai ki ce zaki kitsan wance, kalma ce yayi. To irin wannan ce. Ko in ruwanka bai isa alwala ba, mai Bahaushe yake in ruwanka bai isa alwala ba ka yi taimama. In ba kai wannan matsayin ba, tsaya a matsayinka. Shine wato yanda fahimtar abin da yake karantawa zai tabbata gare sai ka tsaya a naka matsayi. Wa kana wa kaza man kana mashghulan bi nashril ilmi, haka nan wanda shi yayi alqur'ana kuma yana da saurin karatun alqur'ani, to amma ya shagalta da koyawa mutane ilimi. To fa wannan amfanin koyar da mutane ilimi shi ma muhimmi ne a cikin addini. An gane karatun? Akwai wanda shagaltuwa da ilimi, bayar da ilimi, shi ba zai bashe wannan karatuttuka masu yawa ba na alkur'ani. To shi sai ya tsaya a matsayin abin da zai taba na alkur'ani kuma ya shagalta da nashar ilimi. Aga an dawo kenan. Wa fasalil hukumatu, ko kuma mutum ma'aikaci ne na gwamnati ko alkali ne mutum da makamantan irin wannan, wanda ayyukan da mutum yake yi abu ne wanda suke da muhimmanci a cikin rayuwar al'umman manzan Allah. Kuma ya ce ma khairun nasu manyan fa'un nasa, fiyayyen mutane wanda yake amfanar da mutane, wanda ya shiga cikin wato hukunce-hukunce bainal musulmi tsakanin musulmai, sai ya tsaya a wannan matsayin nasa. Amma dai ko babu komai, mai ji da gani da saurare ya san a cikin al'ummar nan ta manzan Allah akwai 'yan baiwa. To kada ba a kawo wani abu wani zai ce ma ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Duk wanda yake gaya ma abu kaza ba zai yiwu ba, yana cutar da tunaninka ne. Yanzu duk wani technology da ake kawowa, in ka ɗauko ɗan shekara 100 da rasuwa yanzu kace za a yi haka, ba zai yadda ba. A ce kana Najeriya kana magana da ɗan Ingila, kana Najeriya kana magana da ɗan Faransa, kana Najeriya kana abu a duniya ana kallon ka a take kai ne. Yanzu wanda yake kallo na a yanzu yana gani na, ya san kalar hular da na sa, ya san kalar kayan da na sa, kuma ba a Najeriya yake ba, a sashen duniya yake. Shin ɗan shekara 100 da rasuwa aka gaya masa haka, ta yaya zai gane wannan? Ta yaya zai gane? Kai ba ma shekara 100 ba, shekara 50. Kai ba ma shekara 50 ba, shekara 40 ko 30 da ta gabata an ce za a haka, mamaki za yi. To wannan duka falala ce ta Ubangiji. To a duniya ma an samu abin da yake ya gagara hankali, yaya a Allah? Ka ji dai sahabin annabi mashahuri ko sahabban annabi mashahurai a raka ɗaya suna karanta alƙur'ani. Yace to wanda ya shagalta cikin ba da ilimi ko aikin gwamnati ko wani abin da zai shagaltar da shi, ko a fagen daga yake ko a kasuwanci yake, shine agwairi zalika min muhimmati dini, ko daga abubuwan da suke muhimmai a addini, wal masalihil ammatil muslimina, da kuma abin da ya zama maslaha, gamammiyar maslaha ga musulmai, gamammiyar abin da ya zama maslaha ga al'umman musulmai. To lallai ya shagalta cikin abubuwan da zai zama wato ya shagalta cikin taimakawa al'umman manzan Allah. Shine Shehul Islam ya ce wanda ya zama haka falyaqtasir ala qadrin, ya takaita akan wani gwargwado. Shi ma ba wace ake je lalaci ba, ya iya ijtihadin sa, ya wa kansa timetable din yanda zai dinga taba alqur'ani. Shi ba alqur'ani ba a san musulmi ya bar qur'ani. Gaskiyar magana, ba a san musulmi ya bar karatun qur'ani. Lalle ka dinga ɗauka, in ma baka haddace duka ba, in qul huwallahu ka iya kai ta maimaita ta. In daga alamtar kaifa zuwa min aljinnati wan nasi ka iya, sai kai ta karantawa. In daga sabbi isma rabbikal ala ka iya zuwa min aljinnati wan nasi, ka dinga maimaitawa. An gane yayi. In daga amma ne kai ta maimaitawa, in daga kuluhiya ne kai ta maimaitawa, in daga tabara ne yusabbihu qad sami arrahman qala fama qala qadar dal hamim qul walau ilayhi rad wa ya qawm mali, haka za ka yi ta tafiya ko amma nazalahu wa nabadana, haka dai kai ta tafiya gwargwadon yanda ka iya kai ta maimaita Qur'ani. Saboda duk inda kake juyawa shine ja nake manzo Allah ya tura yaƙi ga wani kwamanda yana ta karantawa Wani yana ta comment, yana ta karanta sojojinsa qul huwallahu. Ai mun karanta hadisin. Har aka da qul huwallahu yake sallarsa da qul huwallahu yake yana ta yi. To waɗanda aka haɗa shi da su sai suke ganin ƙorafin haka, dan me zai dinga karanta qul huwallahu? Shine aka kirawo shi, manzo Allah ya ce me yasa kake karanta? Ya ce wallahi ina son ta, ta yi mun. Sai ya ce to Allah yana son ka. Kaga kenan ya halatta mutum ya ta sallama da sura ɗaya, ba laifi ba ne. Ya halatta mutum in bai haddace duka ba ya sami iya inda ya fi iyawa. Mu dai ana alhamdulillah arewacin Najeriya kana magana ka ce ga wani ya taso ya kai shekara 20, ya kai shekara 30 bai taɓa zuwa makarantar addini ba, ai akwai abin mamaki, ai akwai abin mamaki. To ka iya inda ka iya. Shine falyaktasir ala qadarin, mutum ya takaita akan wani gwargwadon da la yasul lahu bi sababihi ikhlalun, wanda a dalilin wannan abin ba zai zama ya bar alqur'anin ba, ko kuma bai shagalta cikin gaba ɗayan awoyin alqur'anin da za a ce ya bar kuma aikin ba. Kaga nan bata kamata mutum ya ce shi ba zai aikin gwamnati ba saboda karatu yake, bata kamata ba mutum ya ce shi ba zai je kasuwa ba saboda karatu yake, mutum ba zai ce ni ba zan je gona ba ko ba zan yi wani aiki wanda zai taimaka min a rayuwata ba saboda karatu. A'a, ba haka ba ne. Ka taba aikin, ka taba karatun. Shine abin da Shehul Islam yake nufi ana fima huwa bisa da cikin abin da zai wato toshe masa buƙatar rayuwarsa. Wa man lam yakun min haula'il mazkurina, duk mutumin da a cikin kasan mutanen nan jinsi ko aji 13 da muka lissafa ya zama ba shi daga cikinsu, shi ko izifi ɗayan ma ba zai iya karanta ba. Akwai wanda ko izifi ɗaya ba zai iya karanta kullum ba. To ba sai ya karanta ko aya 10 ba, sai ya karanta ko aya 10 da makamancin irin wannan. Min haula falyaktasir, ya yawaita ma amkanahu abin da zai yi gare shi, min gairu khurujin ila haddil malali, ba tare da fita zuwa iyaka ta kosawa ba. Kar ka ɗora wa kanka abin da zaka zo da ƙarshe ka watsas. Haka ce tunda na ji haka ni na ɗaura ƙori zan dinga karanta hizifi 30 kullum. A'a, ɗauki abin da zaka yi, an zaka yi 30 da fanima, amma kar ka ɗauko abin da zaka zo ka watsa ka gudu ka ce da ina yi. Shari'a wato musulunci baya son aikin ibada da zaka zo ka ce da kana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi magana ta jirwaye saboda karamcinsa a cikin al'umma. Sai ya ce kakka zama kaman wane, madalla da wane, ba dan dai da yana kiyamun laili ba kuma ya daina. Shi wanda aka yi da shi ya gane, wanda aka yi domin sa ya sani. Madalla da wane, mutumin kirki, mutumin arziki, ko da dai da yana kiyamun laili amma yanzu ya daina. To kaga da kai yake da ni ake misali. Kar ka fara wani abu ka zo ka daina. Shi yasa ka ɗauki abin da zaka iya yi, kar ka je wajen ƙosawa ko kuma wato awul hauruma ko kuma wato zarzar, wato karatun da ba a fahimta. Kar ka yi zo ka yi karatun da kuma ba za ka iya ganewa ba fil qira'ati a karatu. Wa qad kariha jama'atu min al mutaqaddimina al khatma fi yawmin wa layla. Da yawa ma daga cikin malamai magabata saboda saddin zari'a suka faɗi wannan, sun ce makaruhi ne mutum ya ce zai sauke alqur'ani a kullum, makaruhi ne, ba fa haramun ne suka ce ba. Ai mun karanta tun a baya akwai abin da yake zuwa haddin da malamai za su yi magana. In wani ya haka zai zo zai karatun da shi baya ganewa ko ya kallafa wa kansa abin da zai wahalar da kansa, to sai malamai su saka birki. Wasu sun ce makaruhi ne mutum ya sauke alqur'ani a kowace rana, shine mulal mutaqaddimina, wato wanda wato fi yawmin wa laila, cewa a ce a cikin 24 hours ka sauke alqur'ani. Su suna ganin karayya ne, wai kaman baka fahimta ba ne, ka yi karatun da ba fahimta ciki, babu tadabburi, ba tafakkuri. Amma dai mutaqaddimina sun kai sayyidina Usmanu? Ai ba su kai ba. To amma za a kawo maka ra'ayin malamai saboda kai dan baya kakkai abin ba dan Allah ba, kuma kakkai abin da zai zo ya gagare ka, shine karatun. Wa yadullu alaihi, wasu malamai suna kafa hujja, ina hujjar ku? Wato ma rawaina bil asani di sahiha, abin da muka rawaita a cikin sanadai ingantattu fi sunan Abi Dawud, a cikin sunan Abi Dawud. Shehul Islam ya koma mana cikin hadisin manzon Allah kenan, cikin sunan Abi Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa gairiha da ma wasunsu, an Abdullahi bin Amr bin al-As, hadisi na da aka bai daga Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu anhu ma, Allah kare yadda gare su, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yafqahu man qara al-Qur'ana fi aqalla min thalathin. Duk mutumin da ya ce ya soke alqur'ani a ƙasa da kwana 3, to ba karatun fahimta yake ba, ji annabi. Duk wanda ya ce ya soke alqur'ani ƙasa da kwana 3, to ba karatun fahimta yake ba. To kaga sai an nemi mafita, ko ba haka ba? Su sun kafa hujja da wannan. Wato manzon Allah yakan yi magana ne Gwargwadon lokacin da ta zo, a suwa ta zo, a wa ta zo, a wani lokaci ta zo. Shi za ka ji hadisi ya ce ma khairun nasi man kaza, afdalun nasi man kaza, khairukum man kaza. Kowa ya danganta da a dalilin wa, me sababin hadisi, akan wa aka yi. Ana fata an fahimta. Kaga ai tunda ya ce wanda ya karanta Alkur'ani ƙasa da kwana 3 san bai fahimta ba, sai na Usman ai ya san hadisin nan, amma shi gashi a raka'a yake sauke Alkur'ani. To saboda a zo a aje mutane ne kowa da matsayinsa. To shine mai a taƙiƙi yake cewa wannan hadisi Abu Dawud ne ya fitar da shi a cikin sunaninsa, a cikin kitabun salati, babin nan na yadda ake so mutum ya karkasa wa kansa karatun Alkur'ani, ya karkasa wa kansa a karatun Alkur'ani, na kullun ne, na sati ne, na wata-wata ne, ya karkasa wa kansa dai bai bar Qur'ani ba. Abu Dawud ya kawo wannan a cikin wato sifili na biyu a cikin Sunan Abi Dawuda, shafi na 57, hadisi mai lamba 394, yake cewa haddasana Muhammad bin Manhal, akbarana Yazid bin Zurai', akbarana Sa'id an Qatada an Abil Ala bin Yazid bin Abdullahi bin Shakhir an Abdullahi, ya'ani ibna Amrin, Abdullahi dan Amru kenan, dan Ams, dan As. Qala, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace, sai karanci wannan hadisi, la yafqahu man qara alqur'ana fi aqalla min salasi, wanda duk zai ce ya cika alqur'ani a cikin ƙasa da kwana 3 to ba karatun fahimta yake ba, mun dai karanta karatun baya. Sannan Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi a cikin sunaninsa a cikin kitabul qira'ati, wato kitabul qira'a, wato kitabi da yake akan karance karance karatuttuka, babi mai lamba 13, juz'i na 5, wato juz'i na 5, shafi na 198, hadisi mai lamba 2949, inda ya kawo hadisin wato daga Muhammadu dan Gailan yake cewa Nazar ya zantar da mu dan Shumail, ya Shu'ba ya zantar da mu daga Qatadatu har zuwa ƙarshen sanadin nan na Abu Dawuda. Wannan ila akhir sanadi Abi Dawuda zai zama dangane ga masu bin mu a wannan sharhin. Abi Dawuda ba Abu Dawuda zai zama ba, an gane wannan wau din ya ta kamata a mai da shi, ya ce haƙƙinta, domin ya ce ila akhir sanadi sai ya ce Abu. Kaga ai mai lirabi zai yi magana anan ko malaman nahu za su yi magana anan. Ila akhir sanadi Abi, saboda sanadin na Abu Dawuda ne zai zama Abi, saboda mudafun ilayhi ne, mudafun ne ko mudafun ilayhi, ina fata an gane. Wa lafazi da lafazinsa Abu Isa, wato Imam Tirmidhi ya yi ta'aliki akan wannan hadisi, ya ce hadisi ne hasani sai. Sannan Ibn Majah ya fitar da hadisin a cikin kitabu Iqamatis Salati, kaji fa kitaban wa sunna kenan, wa sunnati, wanda ya kawo babin kam yustahabbu tamul Qur'an, nawa ne yaya ake son a sauke ake saukar Alqur'ani. Ibn Majah jizi na 1 a shafi na 428, lambar hadisi 349. حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد جعفر حدثنا شعبة عن قتادة إلى آخر السند أبي كما ما وادي ya masu rubutun ne ana masu rubutu ne ba yau masu rubutu ne suke wannan ila akhir sanadi abi, nan ma abi zai zama ba abu bane. Ila akhir sanadi Abi Dawuda wa lafazi da lafazinsa. Kaji abin da Shehul Islami ya yi magana a cikin wannan littafi na Kashiful Ilbas, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Allah ya kara masa faida, Allah ya ba mu cikin ahadinsa.
Amin.
Wannan gani zai dora, amma sai sati na gaba, Asabar da Lahadi da Litinin, za mu karkare waɗannan warƙoƙi na cikin Kashiful Ilbasi, sannan mu koma cikin matanin Ruhul Adab da kuma bayani cikin wancan sharhi na Maramun Nukhabi insha Allah. Zai tashi a ran Asabar. Wa amma waqatil ibtida'i, wani lokaci ya kamata a ce mutum ya fara karatun Qur'ani in yana saukoki, a wani lokaci ya kamata mutum ya fara, a wani lokaci ya kamata mutum yana yin katama, kuma a wani lokaci ne. Allah ya bar mu hidima cikin wannan littafi, cikin lamarin mai littafin kuma, dan shine manzon Allah. Shi dai Alqur'ani mu'jiza ce, abin girmamawa ce da aka girmama manzon Allah da ita. Alqur'ani shi mu'jiza ce babba ta manzon Allah, amma ka sani akwai wasu mu'jizozin da yawa. Allahumma salli ala sahibil mu'jizati. Shi manzon Allah shine sahibul mu'jizati. Kiran kurin da zamu yi anan, kada shagaltuwarka da Alqur'ani ya sa baka san girman annabi ba. Dan da yawa akwai baraka da ake samu.
Mutum yana ganin ma girmama wasu da Qur'ani kamar yana so ya manta da girman Annabi. Allah ya kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine a hammu. Duk abin da zaka sani ka girmama bayan Allah sai manzon Allah. Ka girmama Alqur'ani saboda manzon Allah, amma ba ka girmama manzon Allah saboda Alqur'ani ba, domin Annabi ya riga zuwa kafin Qur'anin. An gane yayi, Annabi ya riga zuwa kafin Qur'anin, kuma shi kama Alqur'anin. Kuma idan kana da ɗarɗar kana karatun Qur'ani, kana ɗarɗar janibi manzo Allah, Alqur'ani sai ya je ba ka wuta. Allah ya kare mu dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Mai kallo na da wanda zai saurare ni a nan gaba dangane da tattaunawa ko ba mu shawara, lambar waya ta 07036 23 27 21. Ba mu shawara ko mu baka, mu ƙofar mu a buɗe take, ƙofar mu a buɗe take, ƙofar mu a buɗe take. An gane yayi. Yawa muna miƙa ta'aziyyar mu ga iyalai na gidan Shehu Malam Sani Kafanga saboda rasuwar Khalifa Malam Faruku. Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya jaddada wa mahaifin nasa rahama. Shi Shehu Malam Sani Kafanga, wato magana kat a cikin malaman Najeriya kaf waɗanda suka fara zuwa gurin Shehu Ibrahim sallama masa su biyu ne rak, sai ɗan rakiya guda ɗaya, Shehu Malam Tijjani bin Usman da Shehu Malam Sani Kafanga. Shi mahaifin mai rasuwa kenan fa, a mahaifin mai rasuwa. An gane, domin shi Shehu Malam Sani Kafanga ya rasu ne a wajen 1988 in ban manta ba. Shi Shehu Malam Sani Kafanga kusan shi ne kamar na ƙarshe ƙarshe a cikin waɗannan shiyukul arba'a wanda ake buga misali da su, irin su Shehu Mai Hula, irin su Shehu Malam Atiku, irin su Shehu Malam Tijjani. Amma dai a je a garin Shehu wanda da sun shirya tafiya za su tafi, har da Shehu Mai Hula a ciki, to kuma ƙariya ta sa mahaifiyarsa ta ce dan dakata, shi Shehu Mai Hula daga baya, amma ba sun je daga baya ya je. Amma dai waɗanda suka fara zuwa ziyarar Shehu Ibrahim a farko a cikin malaman Kano, Shehu Malam Tijjani, Shehu Malam Sani Kafanga, Shehu Malam Tijjani, Shehu Malam Sani Kafanga da mai rakiyar su Malam Mazadu. Shi kuma daman matafiyi ne wanda yake kai kawo a cikin ƙasashen Faransa. Lokacin da suka je suka samu abin da suka samu, duk su suka kawo wannan alayi. Daga ƙarshe kuma aka turo musu abokin aiki, shine Shehu Hadi Murteni, Shehu Hadi Murteni, wanda kwanan nan ma yar Shehu ta Murteniya wacce take aure a Murteniya ta rasu, sai da Baraka. Duka dai Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya jaddada musu rahama. Shehu ma Sani Kafanga wani lokaci yana faɗa kamar yadda muke samu, ya ce takardar da Shehu Islam ya rubuta musu, takardar da Shehu Islam ya rubuta musu, sai da suka zo da shi da Shehu ma Tijjani, ta kwana kaza a hannun wannan takardar, ta dawo kaza a hannun wannan. Sai yake faɗa cikin barkwanci yake cewa amma Shehu ma Tijjani da yake ya fi ni wayo, sai da ya mun wayo ya ƙwace ta. To Allah ya jaddada musu rahama, har masa sayyidina Rasulullahi. Allah ya samu gama da duniya lafiya. Allah ya tsare bakinmu, Allah ya tsare harshenmu, Allah ya tsare imaninmu. Kaunar Annabi gaba ɗaya da sahabbansa duka da iyalan gidansa kwata, da girmamawa ga matayensa, da sauran girmamawa ga dukkanin ahli la ilaha illallah. Fitintunu Allah ya kare mu. Duk waɗanda suke kitimurmura don su haifar da fitina, Allah ya mana maganin su. Alfarmar sayyidina Rasulullah alaihi salatu lillahi summa salamu li akuzali sa'ari walam akatasibu wuzra. Wannan baiti na Shehu Islam ya ce a tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah, ko da mutum ya min kazafi ya cuce ni, to kada in ce ni zan ɗau fansa da kaina. Alfarman manzon Allah a ɗaukan mun fansa ba tare da na zo ramawa ba, saboda kada in zo garin ramawa in wuce haddin da aka zalunce ni. To haka yake su bayin Allah, duk lokacin da kace kazafi za ka yi musu, sharri za ka yi musu, kana nan ka rubuta ka ajiye, wannan sharrin sai ya dawo kanka. Duk mutumin da ya ayyara dan uwansa da wani abin da shi dan uwan nasa bai ji bai gani ba, ya yi masa kazafi, to wannan mai sharrin ya shirya wannan sharri sai ya dawo. Domin sharri dan aike ne, in ya je bai samu abin sai ya dawo. To yau gashi a baya ana ta samun kururuwa, wani lokaci a tada guguwa, ai aiki da wautar wawaye ko jahilan cikin wata tafiya, sai a ce ai duk haka suke, ba za a yi musu uzuri ba, ko ba haka ba? Idan an samu wawa, kaka Allah ka kama mu da aikin wawayen cikin mu. Haka nan Musa yake faɗa, a'udhu billahi ana kuna minal jahilina. Na lokaci sai aiki da wawaye jahilai, wasu kuma yan kwangila ne, a ce dan faira yayi kaza, dan faira yayi kaza. Mu kuma fito mu ce ƙarya ne, faira ba haka bace. Idan wani yayi, a je a masa hukunci iya shi, ko a ina yake, ko a ina yake, ko ba haka ba? Amma su waɗanda suke wani abin malamai ne, da sunan malinta suka yi abin, da sunan jahilai suka yi. To sai gashi abu da sunan malinta irin waɗannan abubuwa suke wakana. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya tsare mana addinin mu, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Kuma kowa ya san inda ya fito, kowa ya san gidansa, kowa ya san gidan babansa. Malam, Ci barkatai a addini ba tsarin addini ba ne. Shi yasa matasa hatta tun a baya ko gaice gaice suka zo sun shirya, sai mu kira mu akwai suke mu ce malam zo zawiya, mu ga tsarin mu, ga tsarin mu, karatu muke yi daga Alkur'ani zuwa hadisi da kuma manufofi na magabatan mu. Ai haka muke faɗa ko? Har mu gaya matashi musamman in yana so ya dinga haɗa wasu abubuwa na tarukan addini, sai mu ce zo ka gane manufanmu, ka daina sa mu iyayen taro bayan baka san manufanmu ba. Saboda idan ka ce mu ne iyayen taro, ai ba mu san me za a yi a gurin ba. In aka zo aka yi katobara a gurin ba kuma ka ce mu ne iyayen taro, ai ka zalunce mu. Kun tuna? Na san da muku manta ba. In yaro ya ɗauko gigigin gigigin da abubuwa na shirme, sai mu kira su mu ce zo. To amma wasu ba sa jin nasiha, ba sa jin nasiha, su gani suke za su yi abu dan burga. Abin nan dan Allah ake yin sa. Duk abin da za ka yi, kai dan Allah, ba dan neman jama'a. To yanzu ma me magana neman jama'a? Yanzu waɗanda suke bin karatukan nan ganin su mukai? Ai yanzu ne lokacin da al'umma za su amfana da kai, baka san su ba, ba su san ka ba. Masu ma gaisa da kai kalli ne, kaɗan ne a cikin kaɗan fa. Wani kawai buɗewa zai ya kalle ka ya ji kuma ya gamsu, kuma ka samu lada. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Saboda haka ina sake maimaitawa, ina sake maimaitawa ga matasan da duk suke kusa da mu, kakka shirya wani majalisi ka ce mu ne iyayen taro bayan baka zo mun zauna da kai ka san manufan mu ba. Ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Da sunan faira, da sunan ɗariƙa, da sunan wani abu na gudunmawa addini, ka ce kawai ka rubuta sunan mata ka damu ne iyayen taro, kai baka zauna da mutanen mu ba. Ni ba na cewa almajirai na ko ba haka ba, baka zauna da abokan da muke zauna, baka san halin mu ba. Kawai ka zo ka ce ka shirya taro, wai ni ne iyayen uban taron ka. Wani baka san manufata ba. Manufata ga ta nan, zo. Ina jin sama da shekaru 3 ca nake, akwai yaran da suke haɗa irin wannan, mu ce su dawo makaranta su ji manufar malaman ɗariƙa, su ji manufar malaman sufai. Suna zuwa? Ba sa zuwa. Kaga mu muna gani akwai zalunci in ka ce mu ne iyayenka kuma baka san manufar mu ba. Mu manufar malaman mu muke bi. Ko tafsiran nan da muke yanzu, gobe wa tafsiri za yi ba? Hiriya da tafsiri na waye? Na Shehu Ibrahim ne. Amma waɗanda ba san Shehu Ibrahim ɗin ba, wallahi tallahi a satin da ya wuce ma sai na samu wayoyi daga jihohi, na ce wallahi wasu ba san Shehu Ibrahim haka yake ba. To saboda haka mu muna da magabata yawa, wanda duk zai sa mu cikin taransa, kai ya zo ya kato bara da sunanmu, ba ruwanmu, ba ruwanmu. Zo makaranta, zo makaranta. Na ba ta fahimta. Yawa, wannan shine iya gaske mu. Idan kana son ɗariƙa, abu ne a fili. In ma baka son ɗariƙa, zo ka yi karatu, ka tsaya iya matsayinka. Ca muka duk wanda ya zo gurinmu dole sai ya karɓi ɗariƙa? Da Allah mun sa wannan ka'idar. Duk dubin da bata yara da suka zo suka karatu a nan, wasu sun girma, wasu sun yi aure, mazaje da mata. Wajibi ne in ka shiga makarantar mu dole sai ka karɓi ɗariƙa? A sunan Shehu Ibrahim Shehul Islami, a fara ta nan. Eh, in ka shigo kai karatu kaga cewa aikin da muke na istighfari, na salatin annabi, na la ilaha illallah yayi ma daidai, to zo ka karɓa. Wannan ita ce magana ta gaskiya, yan uwa. Allah ya taimake mu. Na faɗi lambar waya ne? Na to To na to tunda an yi shakku shikenan.
Ka faɗa ya.
Da amma yuribuka ila ma la yuribuka, man shakka fi kamali salatihi atabi ma shakka fihi wa sajada ba'da salami. Wanda ya kokwanto cikin cikar sallarsa, me adadi ya ce? Zo da abin da kai kokwanto. Wa shakku fin nuqsani kata haƙuƙihi, ko ba haka ba? Wa shakku fi nuqsani kata haƙuƙi. Saboda haka shakkun ku a cewa na faɗi lambar waya ko ban faɗa ba, na faɗa, amma sai an sake faɗa. Wa shakku fi nuqsani kata haƙuƙihi, wa man shakka fi raka'atin aw sajadatin atabiha. 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.